Zaman makoki, darasi na 8. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum, azama Allahu ujurakum wa taqabbal a'malakum. Muna magana akan abubuwan da suka haramta ya zama cewa an shigo da su a cikin zaman makoki. Mun zo magana abin da yake da alaka da mudarati, wato iya zama da mutane da yadda mutum zai zama cewa ya isar da saƙo ba tare da ya bar baya da kura ba. Mun yi magana cewa daga cikin abubuwan da ya zama akwai buƙatar ya zama cewa a ƙari akan kira da baki, akwai ya zama akwai buƙatar kira da aiki. Wannan wani abu ne da musamman ma da ya zama shi a kira na baki ba aikin kowa da kowa ba ne a mahangar addini. So dole wani bai da buƙatar ya sa kan shi aikin wannan kira na baki ɗin, musamman ma gurin da yana da buƙatar bincike mai zurfi. Amma in ya zama wasu 'yan zantuka ne da shiryarwa wanda kowa da kowa zai iya yi, wannan kaga ya haɗa kowa da kowa. Amma kira na aiki wani abu ne da ya haɗa kowa da kowa. Mun ishara da nuni da cewa lalle akwai buƙatar kira na aiki. Wannan ba iya bai keɓanta da iya lokutan zaman makoki ba, yana da buƙatar ya zama cewa duk cikar rayuwar a ɗan adam haka take, musamman mabi makaranta Ahlul Bait alaihi salam. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa: ma'ashara shi'a, kunu lana zainan wala takunu alaina shaina. قولوا للناس حسنا واحفظوا ألسنتكم وكفوها عن الفضول وقبح القول. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa ya ku taron mabiyanmu, kunu lana zainan, ku kasance muna qawa, wala takunu alaina shainan, kuma kar ku zama muna datti da dauɗa. Qulu lin-nasi husna, ku gaya ma mutane magana mai daɗi, kyakkyawar magana. Wahfazu alsinatakum, ku kiyaye harsunanku. Wa kufuha, ku kame ta daga fudul da qubhal qawli, ku kame bakunanku daga faɗin mummunan zance da zancen da bai da fa'ida. Wani abin da yake da alaƙa da wannan, kamar yadda na faɗa, za mu yi ƙoƙari ne ya zama cewa mun yi khulasa a dunkule, ya zama cewa mun yi ishara da nuni zuwa ga abubuwa ɗin. Daga cikin abubuwan da ake buƙata a zaman makoki lazimi ya zama sun kasance shine kiyaye daidaito da natsuwa a cikin al'amari ɗin. Ba buƙatar hayaniya, ba buƙatar wani abu da yake da dangantaka da rashin natsuwa a cikin al'amura. Wannan wani abu ne da har a ƙananan abubuwa in kai la'akari da hadisan da suka gangaro daga a'imma alaihimussalam, sukan hana mabiyansu rashin daidaito da rashin natsuwa a al'amura. Wannan yasa a Sayyid al-Qa'id, Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kwanan shi, yake cewa inda ya zama har a ƙananan abubuwa a'imma alaihimussalam suna umurtan mabiyansu da yin daidaito da natsuwa da rashin yin abin da yake ba da bai dace da daidaito ba. Wannan yana nuna cewa abin da yake da alaƙa da zaman makoki bai ɗariƙin aula.
Ya fi dacewa da kar a kawo irin waɗannan ƙananan abubuwa ɗin. A shafi na 100 akwai hadisi a nan an Abdullahi ibn Khalid al-Kinani qala istaqbalani Abu al-Hasan Musa ibn Ja'far alayhi assalam wa qad 'allaqtu samakatan bi yadi. Abdullahi ibn Khalid al-Kinani yake cewa Abu al-Hasan Imam Musa al-Kazim alaihi salam ya fuskanto ni a alhali a lokacin na makale kifi da hannuna. Qala ikdhifha inni la akrahu lirrajul as-sari an yahmila ash-shay'a ad-dani bi nafsihi. Thumma qala innakum qaumun a'da'ukum kathirun عاداكم الخلق يا معشر الشيعة فتزينوا لهم ما قدرتم عليه. Imam Musa Al-Kazim alaihi salam yake cewa ya ajiye wannan kifin yadda take hannun shi. Me yasa? Yace saboda bana so in ga babban mutum yana ɗauke da wani abu da bai dace da sha'anin shi ba da kanshi. Irin yanayin yadda ya ɗauke shi bai dace da irin yanayi ne na ɗaukar da bai dace da mutum babban mutum ba. Thumma qala, sannan Imam Musa Al-Kazim yake cewa haƙiƙa ku qaumun a'da'ukum kathirun, mutane ne ku da kuna da makiya, kuna da makiya ne, akwai masu kiyayya da ku ta yadda duk wani motsin naku aibi suke nema a gurinku, kuma in sun samu wannan aibin suwa za su bata, za su bata ahlul baita alaihi salam da makarantar. Yake cewa ya ma'ashara shi'a, ya ku taron mabiyanmu, fatazayyanu lahum, duk wani abu da za ku yi komai kankantar shi ya zama cewa aibi ne, to kada ku yi wannan al'amarin, ko da ko a addini wannan abin ba laifi ba ne. Ma qadartum alaihi, duk wani abu da kuke da iko da za ku iya yi ko da a addini ba laifi ba ne, amma a gurin da kuke rayuwa kun san cewa wani abu ne da mutumin kirki da arziki baya yin shi. Imam Musa Al-Kazim alaihi salam yake cewa kuna da buƙatar ku kiyaye shi. Rashin kiyayewa yana nuna kun buɗe mamakiyanmu hanya, kun buɗe ƙofa ta zagin ku, kun buɗe ƙofa ta zagin makarantar da kuka yi imani da ita. Amma kiyayewa zai zama cewa kun rufe wannan ƙofa ɗin, balma za ku kun samar da wata hanya ta kiran mutane zuwa gari kanku, balma kun samar da hanya ta rage ma kanku makiya. Sai da alƙa'idi yake cewa idan irin wannan abin za a ce akwai buƙatar a kiyaye shi, ɗaukar kifi ne fa da surar da bata dace ba. Ya kake tsammani a zaman makokin Imam Hussein alaihi salam a kawo abubuwan da ba su kyauta da dacewa ba, ko da muƙaddara ba haramun ba ne, amma guraren da su masu zaman makokin suke rayuwa wasu abubuwa ne da a ɗabi'a da al'adar gurin ana ɗaukar su munanan abu, wani abu ne da bai dace da mutumin mai natsuwa ya yi ba. Wannan kawai ɗauke yake da shi a hanya fa, ba ya za samar da wani zaman makoki ba ne na tunawa da musibar da ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ahlul baita alaihi musallam ba. Amma Imam Musa al-Kazim alaihi salam ya hana shi. Me yasa? Saboda irin wannan yana buɗe ƙofa, yana buɗe ma makiya ƙofa. Ta yaya za su aibata shi? Za su ce kalla shi dan Allah, wancan mabiyan ahlul baiti ne alaihi salam, ji yanda yake. So Imam Musa al-Kazim alaihi salam har da yan waɗannan ƙananan abubuwa ɗin ya hana. Ba iya a zaman makoki ba, ya kake zato da tsammani a zaman makoki? Kamar yadda Sayyid al-Qa'id Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kwanan shi yake cewa. Saboda haka wannan wasu abu ne da lazimi ne ya zama cewa an kiyaye su. Yake cewa saboda haka a zaman makoki na Imam Hussein alaihi salam, a gurin rera waƙoƙi, sawa'un waƙa irin wannan da muka saba ko kuma waƙar da na yi bayani a baya, Yake cewa dole ne ya zama cewa an yi la'akari mai ƙarfi gurin ya zama cewa wata waƙa ce ake ja a cikin natsuwa, kuma ya zama cewa ta buɗe hanyar isar da sako, ba ya zama cewa an zo ana wasu abubuwan da mutumin da yake natsuwa da yake da natsuwa ba zai yi wannan aikin ba. Ba wani babban matasa da gaske suna faɗawa irin wannan matsalolin sosai. Haka ga zance ai matasa ne, akwai buƙatar kiyayewa. Sai Dalkadi ya ce lazimi ne, saboda mai wa'azi a gurin wa'azin shi irin waɗannan abubuwan da wahala su auku. Sauran al'umma masu saurari su ma fil a'amil aglab da wahala wani abu ya gangaro daga gare su. Amma yaushe ne zai gangaro? Lokacin da aka fara waƙa, da kuma lokacin da ko dai kafin a zo gurin zaman makokin a hanya, ko kuma bayan an gama za a watsi. Wannan duk wani abu ne da dole a buƙata. Sai Dalka'id yake cewa lazimi ne, lazimi ne, wajibi ne a kiyaye. Ko ce dole ne akwai matuƙa gurin kiyayewa, wannan lazimi ne. Daga cikin abubuwan da yake sun haranta a zaman makoki, waɗanda ma'al asafi shadid in ka kalli guraren mu zaka ga alhaqqu wal insafu sun shigo, shine music, wallahi kiɗa, wanda zaka ga da zaka ɗauki ba'alin wasu waƙoƙi da ake a gurin mutum da ba duka ba ne, alhaqqu wal insafu akwai masu kiyayewa, ba kawai kuma suna kiyayewa ba, suna faɗa da babban murya cewa ya kamata sauran mawaƙa ɗin su kiyaye. Yanzu da za ka ɗauki wasu nau'ukan waƙoƙinmu ka ba wanda baya jin me ake faɗa a ciki, ka ce mai wannan wace irin waƙa ce, zai ce ma kawai cashewa suke yi da holewa, ba zai taɓa yarda waƙar juyayi ba ce. Wannan wani abu ne da ma'al'asafi shadid, musamman mutumin da yake rayuwa a gurin wasu mabiya makarantar, in yasa waƙoƙinmu za ka ga musamman tunda ba suna jin me ake faɗa ba ne, za ka ga wasu kawai za su ɗauka waƙoƙi ne na cashewa alhaƙu wala insafu. A sai da da shafi na 100, a gurin da yake maganar rashin amfani da kayan kiɗa na holewa da cashewa da gina, ya faɗa cewa lazimi ne mai ƙarfin gaske a gurin zaman makoki a cire kayan kiɗan da suka dace da holewa da cashewa. Wanda wani abu ne da in ka kalli dukkan duniyar mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi salam, za ka ga har ta waƙoƙin murna ɗinsu insafi da yawansu kiɗansu bai kai irin namu ba. Za ka ga mu namu wani lokaci ma kiɗan danne me ake faɗa a waƙa ɗin yake yi, wanda za ka ga kamar kiɗa ɗin yana da shine muhimmi gurin isarwa, wanda hadafi kaga masu waƙoƙin addini hadafi saƙonsu, illa kawai a kiɗan da bai saba ma addini ba sun shigo da shi ne saboda ƙara ingantawa da kuma ƙara janyo mutane ya zuwa ga sauraron waƙoƙin addini ɗin. Wanda kaga a zaman makoki a sasan ba buƙatar wannan alhaƙu wal insafu. Wannan yasa a zama waƙoƙin zaman makoki zaka ga wasu abubuwa ne da ake bugawa da ba za ka kira su da kiɗa na cashewa da holewa ba insafi. Wanda ma asafi shadidin namu za ka ga ma masu tip-tip kamar bugun ƙirji din za ka ga kana ji ka san duma ce ake bugawa, saboda kukanta dim-dim za ka ji tana bayarwa. A sai da alƙa'id a dunkule wannan wani abu ne da insafi bai da buƙatar in yi bayani sosai sosai, illa kawai dai kammalawa ne. Amma mafi yawa al'umma sun san cewa insafi ma damar addini ne, bai kamata a shigo da waɗannan kiɗe-kiɗen ba, alhaƙu wal insafu. Sai da alƙa'id yake cewa wajibi ne a kai gaya, a kai matuƙa, ba wai kawai wajibi wala gaji, wajibi ne da akwai buƙatar a kai gaya da matuƙa gurin rashin shigowa da shi. Wanda ma al'asafi shadid nan da can zaka ga akwai masu shigowa da shi, wanda kamar yadda na faɗa, alhamdulillah akwai mawaƙa da dama suna bayani wa junansu da ƙarfafa su cewa lalle ya kamata a zaman makoki su ciccire waɗannan kiɗe-kiɗe ɗin. Alhaku wal insafu ya yi yawa insafi, amma ba ina cewa kowace waƙa ba, tunda akwai waɗanda sun yi iya ƙoƙari ya zama yanda ake buƙatar shi a addinance, ba wani abu ba ne da zaka ce sun sake ɗa ba. Musamman ma wani lokaci zaka ga busar da muke sawa Da kuma yanayin piano ɗin ya fi dacewa da cashewa, alhaku wal insafu, akan juyayi. A Sayyid al-Qaid yake cewa wajibi ne wannan a cire shi a cikin zaman makoki, ba kuma kawai wai wajibi, wajibi ne mai tsananin gaske, saboda ya akkada ya ƙarfafa cewa wani abu ne da akwai buƙatar akai gaya, akwai matuƙa gudun cirewa. Sannan da abubuwan da suke da alaƙa da ire-iren wannan shi ma lazimi ne a cire, wanda kaga yanzu muka zo a taron Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, zaka ga ana taɓawa a makarantun, zaka ga a guraren da mabiya makarantar ya zama jiki, in aka yi wani abu na burgewa a lokacin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zaka ga akwai taɓi. Zaman makoki ba buƙatar taɓi, alhaƙu wal insaf, ba buƙata. Da abubuwan da suke da alaƙa da sun ba su dace da zaman makoki ba. Daga cikin abubuwan da ya wajaba a kiyaye, haramun ne a shigo da su a zaman makoki, shine a yi abin da zai cutar da mutane. Zai zama ya takura, zai takura ma mutane ta yadda za a ce da gaske an cutar da su, ko kuma a haifar ma da wani hasara, a sabbaba ma wani hasara. A sai da alƙa'idi yake cewa wannan wajibi ne, za a yi iya abin da za a yi a gurin zaman makoki ɗin, kama daga yadda za a ɗaura sifiku ɗin da yadda za a gabatar da shi, ya zama cewa ba a cutar da mutane ba. Makwabtan da suke maƙwabtaka da wurin wajibi ne ya zama an kiyaye, haramun ne a cutar da su. A sai alƙali yake cewa shi banda ma haramci ba, in ya zama guraren da ake zaman makokin ana cutar da mutane, zai zama mutane ba sa son fa zaman makokin ba. Allah Allah suke yi kada ranar yanshi ta zo. So maimakon ya zama cewa an yi wani abu na ibada, sai ya zama kuma yanzu an samar da wani abu da koran mutane ake yi. Wannan shi ma musiba ce, ba kuma saboda kana so kai ibadar ka ba, kuma sai ya zama cewa yanzu ka zama sila ta koran mutane daga makaranta Ahlul Baiti alaihi wassalam. A sai da alƙaidi yake cewa wannan lazimi ne a kiyaye shi, lazimi mai ƙarfin gaske. Akwai buƙatar kama daga gurin yin waƙoƙin, yanda za a yi zaman, yanda za a yi tafiya ɗin da sauransu, lazimi ne a kiyaye. Wanda kuma alhamdulillah daidai gwargwado, ban ce nan da can ba a samun masu cutarwa ba, dole ya zama cewa wani lokaci a samu masu yin wannan, amma daidai gwargwado za ka ga akwai masu kiyayewa. Yawa wani lokaci na kan yi dariya, ta zama mina al'ada ne. Daidai gwargwado za ka ga akwai masu kiyayewa, amma dai akwai buƙatar alhaku wal insafu a kiyaye. Akwai buƙatar a kiyaye, a kiyaye. Wani abu ne mai mahimmancin gaske, lazimi ne a kiyaye, kamar yadda shi Asaid al-Qa'id din yake cewa. Imam Sadiq alaihi salam ya ruwaita daga Imam Ali alaihi salam, wato daga iyayen shi zuwa Imam Ali alaihi salam. Ya ce Imam Ali alaihi salam yana cikin jawabi sai wani mutum ya zo yake ce mai, ya amiral mu'minin, sif lana sifatal mu'min ka annana nanzuru ilaihi. Imam Ali, ba mu sifan mumini ta yanda muna kallon shi za mu gano cewa wannan mumini ne. Sifanta muna mumini ta yanda a ayyukanmu na yau da gobe za mu gane ya cewa lalle ga muminai. Imam Ali alaihi salam yake cewa ya Hammam, sunan mutumin Hammam, yake cewa ya kai Hammam, al-mu'min nafsuhu minhu fi ta'abin wan nasu minhu fi rahatin. Mumini, daga cikin hanyoyin ka gane mumini shine wanda yake ɗaukar wahala saboda al'umma su ji daɗi. Shi in ka kalle shi akan shi wahala yake yi. Me yasa yake shan wahalan nan? Kawai saboda al'umma su ji daɗi, al'umma su huta. Imam Ali alaihi salam ya ce in kana so ka ga mumini gashi da kafafun shi yana tafiya, ɗaya daga cikin sifofin shi shine wanda zai wahala. Amma a lokaci guda me yasa yake wahalar? Saboda yana so al'umma su samu jin daɗi. Mai cutar da su fa? Kaga kada an ba sifar mumini bace. Mai jawo musu hasara? Kada an wannan ba sifar mumini bace.
Imam Ali alaihi salam yake cewa mumini shine wannan. Saboda haka wani haramun ne mai tsananin gaske a zaman makoki ya zama cewa an shigo da takura ma mutane da cutar da mutane. Wannan lazimi ne ya zama cewa an kiyaye. In kuma ya zama cewa a zaman makokinmu muna kawo wannan, wannan zai zama cewa al'umma ba za su yi guri da sha'awa ɗin zaman makokin ba. Zai zama cewa suna ganin kawai waɗannan inda haka ake soyayya Ahlul Baita alaihi musallam ba su yi ba. Wannan waye janyo? Mai cutar da su. Ahlul baitin alaihi musallam su suka ce a cutar da mutane, kalla thumma alfu kalla. Wani abu da yake wajibi ne a zaman makoki a kiyaye, dole yan uwa matan da za su halarta ya zama cewa an yi musu gurin su da ya dace da su, wanda ba mu da wannan matsala ɗin. Alhaku wal insafu, za ka ga zaman makokinmu ba irin wannan matsala ɗin. Aka ga yan uwa mata da kammalallen hijabinsu, kuma kowanne da gurin shi da ya dace da shi. So daga cikin abubuwan da suke haramun ne a shigo a zaman makoki shine cakudar maza da mata, cakudar da bata dace da addini ba, yadda za a ce an cakuɗe, ko kuma wata ta zo ba da kammalallen hijabi ba, wannan haramun ne. Akwai buƙatar duk macen da za ta zo ta zama cewa da kammalallen hijabinta take zuwa, sannan guraren maza daban, guraren mata daban, ta yadda ba zai haifar da cakuɗa ba. In an tashi, kowa ya kama hanya ya tafi zuwa hidimar shi ba tare da shi ma an cakuɗa ba, wanda alhamdulillah wannan hala ɗin ba mu da ita gaskiya, alhaƙu wal insafu ba mu da. Su wannan abin da yake da alaƙa da abubuwan da suka haramta a dunkule, insha Allah subhanahu wa ta'ala a darasi na gaba za mu shiga bayanin sauran hukunce-hukunce da suke da alaƙa da shi zaman makoki ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin mabiya Ahlul Baita alaihi salam na hakika, ya mana garkuwa da garkuwar shi, warware mana dukkan matsalolin shi, dukkan matsalolin mu. Alfarma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.